Ƙara dawowa duniya. Suka ce wallahi mu ma da mun barranta da su waɗannan, kama tabarra'u minna, kamar yadda a yau suka barranta, suka nuna ba su ba mu. Sai Allah ce kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim. Kamar haka ne Allah ya nuna musu aikin nan nasu da suka yi hasara a dangane da wannan aikin na me? Na bautar yan banza. An gane? Domin akwai a cikin waɗanda ake bautawa din akwai yan banza, amma a cikin waɗanda ake bautawa din kuma akwai yan kirki, su ne annabawa da salihan bayi, waɗanda ba su suka ce ai me, ba su suka ce a bauta musu ba. To wannan kenan. Shine Allah ya ce wa ma hum bi kharijina minan nar, ba su zama ba waɗanda za a fidda su daga wutar jahannama. Ba za su fita ba, ba za su taɓa fita ba. Duk wanda ya mutu yana bautar wani Allah ba Allah, wallahi ba zai, wallahi in ya shiga wuta ba zai fita ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata. Allah ya ce tabbas shi wanda wannan ɗin nan, wanda ya me, wanda ya shirka ga Allah, wanda ya mutu yana shirka bai tuba ba, Allah ya ce faqad harrama Allahu, sai da Allah ya rantsi, Allah ya ce wallahi Allah ya haramta masa aljanna, ba zai shiga ba. Shine faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Allah ya ce makomarsa shine ina? Wuta. Wa malil zalimin min ansar. Azzalimai ba su da mataimaka. An gane ko? Allah ba zai taba gafartawa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dalalan ba'ida wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Allah ya tsare mu da shirka. Na'am, to wannan kenan, wa ma hum bi kharijin minan nar. Suratul Baqara kenan ko, aya ta 167. Wa dhakara annahum yuhibbuna andadahum ka hubbillah. Sai aka ambaci cewa, sai aka ambata cewa su waɗannan mutanen fa suna son Allah kamar yadda, ko in ce suna son Allah kamar yadda suke son ababen bautarsu, ko suna son ababen bautarsu kamar yadda suke son Allah. Ku gane duka wannan maganar da ake akan waɗancan fa da suka yi shirkar can a baya fa, su ma suna son Allah, ba fa wai ba sa son Allah ba. An gane? Ba shi sa Allah subhanahu wataala ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan ba yuhibbunahum ka hubbillah. Yanzu waɗannan da aka ce man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, sun riki waɗansu mutane suna son su kamar yadda suke son Allah. Yanzu a wannan maganar da aka ce suna son waɗancan mutanen kamar yadda ake son Allah, yanzu in za ka yi musu adalci sai ka ce eh, shi ma Allah ɗin suna son sa. Haka ne? Suna son Allah, amma kuma suna son me? Suna bautar Allah, suna bautawa wani Allah, sun haɗa, sun raba kafa. An gane? Saboda haka shine aka ambaci wannan. Zakara annahum yuhibbuna andadahum ka hubbillahi, wato suna son, sai malam yake cewa fadalla ala annahum yuhibbuna Allah hubban azima. Sai malam ya ce wannan shi yake nuna suna son Allah so wanda yake mai girma. Su ma din, su mushrikan da ake magana akan su, su ma ba a ce ba su son Allah ba, suna son Allah kuma so mai girma, kamar yadda aka malam ya faɗa a nan gurin, domin ya bayyana fadalla annahum, lallai fadalla ala annahum yuhibbuna Allah hubban azima, ta bayyana lallai karar cewa suna son Allah wanda yake kuma so ne wanda yake mai girma. Ko ba su son Allah? Suna son sa, amma me ya ja musu bala'i? San da suke wa irin san da ake wa Allah, kuma suna son waɗansu mutanen ba Allah ba. Wannan duk shi ya ja bala'in. To saboda haka sai Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Su masu imani tsananin soyayya su ga Allah ne suke yin ta. Duk wannan soyayyar ba fa soyayya bace wata irin wacce ba ake yi saurayi da budurwa, ko soyayya irin wanda zaka yi wa mahaifanka, ko soyayya irin wanda zaka yi, a'a, soyayya irin wacce za ta kai har ka bauta wa mutum, ita ake magana a nan gurin. Ka san ƙarshen soyayya kenan, ka zo ka kifa goshinka ƙasa kana me? Kana sujjada ga wani. Ka kifa goshinka ƙasa, ko mutum ya ce maka haramun ne, hadha haramun wa hadha halal, duka ka yadda. Wannan ai ƙarshen soyayya kenan. To shine malai yake cewa fadalla ala annahum yuhibbuna Allah hubban azima. Lalle wannan ya bayyana. Sai malai yake cewa lam yadkhiluhum fil islam. Malai ce amma wannan bai shigar da su musulunci ba. Ko ya shigar da su musulunci? Ya shigar da su musulunci ba. Walam shine walam yadkhiluhum fil islami. Sai malai yake cewa to kaifa biman ahabba nida, an gane ko, akbaru min hubbillahi. Sai malai ce to yaya mutumin da kuma yake son abun bauta sama da yadda yake son Allah, shi wannan ya za ta kasance da shi? Wani irin kes za su yi tsakaninsa da Allah? Yanzu an fahimci yadda magana take. Wanda yake bautar wani, wanda ya fi son abin da yake bautawa koma bayan Allah, yanzu in dai wanda yana son Allah kamar yadda yake son, ko yana son abin bautarsa kamar yadda yake son Allah, in dai dan wuta ne, idan ya shiga wa mahum, in suka shiga wa mahum bi kharijin minan nar, To sai malam ya ce, to ta yaya? Shine wannan gabar. Fa kaifa, ta yaya ne, biman ahabba nidan, biman ahabba niddik akbaru min hubbillahi. To ta yaya za ta kasance kuwa dangane da wanda shi yake son abin bautarsa sama da yake son Allah? Kaga wannan shine me? Shine kolo, shine kuma wannan abin da zai same shi kuma ya fi na wancan na baya kenan. Domin azaba mataki mataki ne. Ka san a wutar ma akwai ta almajirai, akwai ta kananu. Amma na rantse maka da Allah, karka yadda ka shiga karamar ma, ƙaramin gida a cikin wuta, karka yadda ka shiga. Na rantse da Allah, ƙaramin gida ba irin wanda daga nan gurin sai fitowa waje, to karka yadda da wannan. Irin na tozan la'araf kenan. Ka san tozan la'araf ai kusan kamar wuta ne ba wuta ba, wanda ake cewa tozan la'araf, wanda idan mutum ya kasance ladansa da alhakinsa suna daidai da daidai, lada guda 10 alhaki 10, ko kuma lada 10 alhaki 20. To amma tun da shi lada, idan mutum ya aikata lada ɗaya ana ninkawa ne ko? Amma shi alhaki, idan mutum ya aikata aikin alhaki shi iya shi kaɗai, shi ba a ninkawa. Dan Allah ka duba tausayi irin na Allah subhanahu wataala. To da mutum ya zo ya aikata lada, ya aikin lada, ya aikin da kuma yake na asha, da aka auna sai aka ga gaba ɗaya mizanin yana nan mai daidai da daidai. To irin waɗannan mutanen ranar gobe kiyama za a sa su a ina? To zalla arafu za a sa su, ajiye su a to zalla arafu. Idan zafin jahannama ya huro, sai su ji kamar suna ciki. In an jima kaɗan sai su ɗan ji kuma huci na aljanna shi ma sai ya zo. Sai su dinga addu'a, Allah ka raba mu da waɗannan ‘yan wuta kenan. Suna nuna su, suna tsine musu albarka, suna cewa wa'annan ku kam wallahi da ba dan ku da wannan zafin ma da ba mu ji shi ba, tsinannun Allah. Eh, ba mutane arziki ba ne ba. Idan kuma suka ji hucin aljanna ya huro, su ce Allah samu cikin wa'incan. To amma waɗannan ‘yan tozon la'arafin ƙarshe ne za ka yi su ƙarshe, alaran ma ƙarshe, alaran ma a ƙarshe ina za ka yi su? Ƙarshe aljanna za su tafi. Amma wallahi kakka ce Allah sa kana cikin ‘yan tozon la'arafu. A to ai kafin ka je aljanna ai ranka ya ɓaci. Da Allah kana son ranka ya ɓaci kan ka je aljanna? Kana son ka je ka shiga prison sannan gobe a fito da kai waje? Ai baka buƙata ko? A baka buƙata. To duniya kenan ma baka buƙatar ka je prison ka dan gano abin da ake. Ka fi so a baka labarin da me ake a ciki kana waje. To in ka ji mutum yana cewa wai to shi ko dan tozan la'arafu ma ya zama, to bai da hankali. Mutum bai san azabar Allah ba. Azabar Allah ba a cewa ko dan, wallahi baka da hankali, baka san ta ba ne. To an gane ko? To sai malam yake cewa fa kaifa biman ahabba nidan akbaru min hubbillahi. To ta yaya in dai waɗancan da suke son Allah kamar yadda suke son abin bautar su kamar yadda suke son Allah, in dai Allah subhanahu wataala, in dai kai su ba su ma shiga musulunci ba, ba musulmai ba ne, kafirai ne, to yaya wanda shi ya ma fi son abin bautar sama da yadda ake son Allah, shi wannan ya za ta kasance? Kaga shine babban mai laifi. Sai malai ya ƙara cewa fa kaifa biman lam yuhibba illa nidda. To yaya illa nidda wahdahu wa lam yuhibbu Allah? To yaya wanda shi kuma abun bautar ma kadai yake so, bai san Allah? Domin akwai wanda shi abun bautar kawai yake so, ba a ruwan sama da Allah kawai, ba su ba akwai wanda ai ba su yadda akwai Allah ba. Yanzu ba ma guje ya yadda akwai Allah? A'a, ba ma guje bai yadda akwai Allah ba, ba abin da ya dame shi. Waɗanda suka yadda akwai Allah su ne Yahudu da Nasara. Yahudawa sun yadda akwai Allah. Me ya faru suke bautar wani Allah ba Allah ba? Annabi Uzairu suke bautawa, suka ce dan Allah ne, kamar yadda Allah ya faɗa. Kaga sun yadda akwai Allah, amma sun riƙe kafar ɗansa, shine Annabi Uzairu. Kaga sun yadda akwai wa, kuma suna son Allah kamar yadda suke son wa, kamar yadda suke son Annabi Uzairu. Haka su ma Nasara sun yadda akwai Allah. A yadda su akwai Allah shi ne ya sa ma suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, suka ce kuma ɗan mutum ko ɗan abu zai iya zama abin. Suka je suka dawo, suka je gaba suka dawo baya. Ba haka ba ne ba? An je gaba an da baya. Allah ne, ɗan Allah ne. To me kenan wannan lissafin yayi kenan? Allah ne, ɗan Allah ne. Kaga dole a tsaya a guda ɗaya. To kaga su ma waɗannan kaga sun yadda akwai wa, sun yadda akwai Allah, amma me matsalar su? Allah na da ɗa, saboda haka sun riƙe kafar ɗan Allah su ma. Duka waɗannan duka haka ne abubuwan yawanci waɗanda suke irin waɗannan abubuwan. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. To sai malai yake cewa fa kaifa biman lam yuhibbu illa nidda wahdahu wa lam yuhibbu Allah. To ta yaya kuma za ta kasance ga wanda kuma shi abun bautar ma kadai yake so, bai san Allah? Allah ya tsare mu. Saboda haka akwai wanda shi abun bauta. Sai malai yake cewa minha qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, daga cikinta Akwai faɗin Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Mai Annabi ya ce? Man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillahi haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai malam ya maimaita mana wancan hadithin can na bai ko. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa man qala la ilaha illallah, wanda duk ya faɗi la ilaha illallah, wa kafara bima yu'badu min dunillahi, ya kafirce wa duk wani abun da ake bautawa koma bayan Allah, sai Annabi ya ce haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah. Dukiyarsa ta haramta, musulmai kar su taɓa masa dukiya, kar musulmai su zubar da jininsa, hisabun sai na ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana ba za a karɓi jizya hannunsa ba a gwamnatin musulunci. Musulmi ne, ko za a karɓi jizya? Haraji za a karɓi haraji? Ba za a karɓi haraji ba. Sannan bayan ba za a karɓi haraji ba, inda za a zo, kamar inda na faɗa ɗazu, idan faɗa ya ɓarke tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba, shi za a yaƙe shi? Ba za a yaƙe shi ba. Me yasa ba za a yaƙe shi ba? Saboda ya ce la ilaha illallah, ya kafirce wa duk wani abun da ba Allah ba. Shi yasa ya zama wannan. Shi yasa Annabi ya ce hurima maluhu wa damu wa hisabuhu ala Allah. Duk da a nan ai haka ne. Sai malai yake cewa wa hadha min a'zam, wannan shine mafi girma ma yubayyinu ma'ana la ilaha illallah, wannan shine mafi girman abin da ya bayyana mana abin da ake nufi da la ilaha illallah. Fa innahu lam yaj'al talaffuza biha asiman liddami wal mal. Wannan shi yake nuna mana kadai faɗin la ilaha illallah cikin lafazi da baki bai kuɓutar da dukiyar mutum ko jinin mutum da dukiyar mutum ba. Faɗin la ilaha illallah ita kadai da baki kawai ka faɗa, amma da ka faɗa baka zama ka kafirce wa duk abin da ake bauta ba Allah ba, wannan mutum ya shiga musulunci? Mutum bai shiga musulunci ba. Domin ko ka ce la ilaha illallah, ka faɗe ta da baki, kuma baka yadda ka kafirce duk wani abin da ake bautawa ba Allah ba, to wannan bai ka zama ka shiga musulmi ba. Sai Allah yake cewa, sai malai yake cewa bal wala ya'rifa ko bal wala ya'rifata ma'anahu, ma'ana haka, ko da ko mutum ya san ma'anarta ma'al lafzi ko ma'al lafziha, ma'al lafziha, ko da mutum ya san ma'anarta tare da lafazinta. Mutum ya san ma'anar la ilaha illallah tare da lafazinta kuma, ma'ana ya iya furta ta, amma bai yadda ce bai kafircewa duk wani abun da ake bauta ba Allah ba. Yanzu wannan kalmar shahadarsa ta yi? Kalmar shahadarsa ba ta yi ba. Faɗin lafazi kadai, an gane ko? Ma'ana kudurce ma'anarta, sanin ma'anarta, domin ai duk wanda aka tambaya yanzu a nan aka ce masa me ma'anar la ilaha illallah, ai zai ce ma'anarta shine babu abun bautawa da cancanta da gaskiya sai wa? Sai Allah. Ma'anarta ya fito ko bai fito ba? Kaga ma'anar ko? Kuma tare da lafazin, tare da kuma bayan wannan ma'anar ka santa, kuma sannan ka furta da bakinka, abu biyu kai duka. A ka'ida kaga wanda bai sani ba sai ce a wannan musulmi ne. To amma mutum ba zai cika musulmi ba sai ya kafirce wa duk wani abun bauta ba wa ba, ba Allah ba. Domin mutane da yawa suna iya faɗar haka, amma kuma sun yadda wani abun bautar shi ma abun bauta ne. Wannan fitilar ta yi abin nan. Sun yadda wani abun bautar ba Allah ba shi ma abun bauta ne. To shi yasa Allah subhanahu wataala cikin Suratul Baqara ya ce wa man yakfuru bi taguti wa yu'min billahi, haka Allah ya faɗa ko? Faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha. Wanda duk ya kafirce wa dagut, in an ce dagut, duk wani abun da ake bauta ba Allah ba dagut. Kun fahimta? Sai Allah ya ce wa yu'min billah, wanda ya kafirce wa dagut sannan ya imani da Allah, sai Allah ya ce faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, to lalle yayi igiya, yayi riko da igiya mai ƙarfi wacce za ta kai shi ga aljanna ke. An gane? To musulunci dai abin da duk ake fito mana da shi, musulunci ba a raba kafa. Duk wanda kaga ya raba kafa, to wallahi arni ne. Wallahi duk wanda ya raba kafa, ma'ana ya yadda musulunci musulunci ne, ya yadda addinin Yahudanci shi ma addini ne, ya yadda addinin Nasaranci shi ma addini ne, to wannan ba musulmi ba ne ba. Domin ayar Qur'ani ya karyata. Domin Allah subhanahu wataala ya ce inna dina indallahi al-islam. Allah ya ce addini a gurin Allah shine wani addini? Addinin musulunci. Kai sai ka ce a'a, bayan addinin musulunci sai ka ce waɗancan addinan su ma addinai ne. Kaga wannan ai, kaga wannan menene? Kaga tariyar baya ne ai. Ka karyata waccan aya din. Kuma Allah sai da ya ƙara bayani ya ce wa man yabtagi ghairal islami dinan, wanda duk Ya zaɓi wani addini, ya nema a karɓa masa daga wani addinin ba musulunci ba, Allah ce falan yuqbala minhu. Allah ce ba lamba fa, lan yuqbala. Allah ya amfani har abada ba za a taɓa karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirina, kuma ranar gobe kiyama yana cikin hasararru. Allah ya tsare mu fada cikin hasararru. An gane ko? Bal walal aqrar, balal walal iqrar kai, bal walal iqrar bidhalika, ko da mutum yayi iqrarin haka, mutum yana ta maimaitawa cewa eh, ai la ilaha illallah, ai na yadda babu abin bautawa da cancanta da gaskiya sai Allah, amma kuma aikin sa yana ya yadda kuma sauran waɗancan addinan ma duka, wancan maganar a baki ne kawai. To wannan ba musulmi ba ne ba. An gane ko? Bal wala kaunuhu la yad'una illa Allah wahdahu la sharika la. Ko da shi ya fuskanci cewa babu abun bauta cancanta da gaskiya sai Allah, ya fuskanci haka, yana faɗa haka, kowa yana jinsa a baki duka yana faɗa, ayyukansa da shi ake sallah, da shi ake komai. A Allah subhanahu wataala cikin Alkur'ani ba ya gaya mana ba? Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina. Daga cikin mutane akwai waɗanda sun yi kalmar shahada, ko suna man yaqulu amanna din, mun sun ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da wata rana, ranar lahira, ba injini ba. Sai Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, ma'ana wa ma hum bimuslimuna, ba musulmai ba ne ban ji Allah. An gane? Saboda me? Saboda ba su yadda ba, suna ganin cewa sauran addinai ma gaske ne. Kaga munafunci kenan yi. Wannan munafunci shi ya fitar da munafukan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga musulunci, saboda suna ganin Yahudu da Nasara da mushrikai su ma addini ne kurin a haɗa a raba kafa, suna musulunci suna me, suna can. A kansu ne Allah ya saukar da sura tasu ta karan kansu, idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka da rasulullah. Kaga nan aya ce, sura guda aka saukar saboda munafikai. Kai ka san cewa munafikai lalle sun taro match, kuma wallahi ba su da player ko ɗaya, ba su da player, wallahi ba su da player. Balla yuhruma maluhu wa damuhu hatta yudifa ila dhalika al-kufra bima ya'buduna ko bima ya'budu min dunillah. Haka ne? Yawwa. Sai malai yake cewa duka waɗancan abubuwan da suka furta suke ikirari, to lallai da jininsu da dukiyarsu ba zai kuɓuta ba su zama sun zama musulmai na kirki ta yadda ko jihadi za a yi ba za a taɓa su ba. Sai malam ya ce hatta yudifa ila zalik, har sai sun ƙara akan haka. Me za su ƙara? Al-kufra bima yu'badu min dunillah, sai sun kafirce wa duk wani abun bauta ba Allah ba. Idan mutum ya yadda duk wani abun bauta ba Allah ba ƙarya ce, shikenan wallahi mutum ya riga ya tsira. Fa in shakka, idan mutum ya yi shakka, aw tawaqqafa, ko kuma mutum ya raba kafa, in an tada inji kana ƙara kashewa. Eh, kurin ba ma ambaci sunan wani ba, ba ma ambaci aqidar wani ba, ba ma ambaci dariƙan wani ba, ko izalar wani. A karatun mu kawai muke yi. Amma in ka ji a ranka cewa mun ce maka arne, to wallahi dama akwai wata ƙasa, wataƙila kana ɗan taɓawa ne, ko mutum yana zuwa gurin bokaye ne. To saboda haka idan mutum ya shakka, aw tawaqqaf, ko kuma mutum ya raba kafa, eh, musulunci ya yadda wai musulunci addini ne, kuma ya yadda kiristanci ma addini ne. Wallahi in dai mutum ya wannan, to malai ya ce wannan fa ya riga ya me. Malai ya ce walam yuhrima maluhu wa damuhu, saboda haka jininsa da dukiyarsa waɗannan ba su haramta ba inda wani abu zai haɗa shi da musulmai na abin da ya shafi jihadi ko wani abu. An gane ko? Waɗannan ba su. Sai malai yake cewa fayalaha min mas'alati ma a'zamaha wa ajallaha. Sai malai ce wai ba ku yi mamaki ba, ba ku yi mamakin wannan mas'alar ba, menene yasa ta zama mafi girman mas'ala? A ya kamata ka zama ya zama abin mamaki. Fayalaha, kai ba kai mamaki ba ta yadda wannan mas'alar malamai ko Allah subhanahu wata'ala yake ta bayani, Allah annabawa suke ta bayani, malamai suke ta bayani na girman abin da ta kunsa, ba kai, an gane ko, da girmanta da kuma buwayar da take da shi, ba kai mamaki akan haka ba? Wa ya lahu min bayani ma awdahaha aw awdahu. Shin ba kai bayani ba na irin abin da, ko ba kai mamaki ba na irin bayani da ake ta yi na fito da a yi ƙoƙari a fitar da komai sarari dangane da abin da ya shafi ita wannan kalma ta shahadatu Allah ilaha illallah, ko tafsiru shahada, ko tafsiru tauhidi wa shahadatu Allah ilaha illallah? Duk kai ba kai mamaki ba?
Ya kamata ya zama abin mamaki. Wa hujjatun ma aqtaha lil mutanazi, da yankakkiyar hujja dangane da masu jayayya ko mai jayayya. Ai kaga duk wani mai jayayya daga farkon abin da muka karanta zuwa yau, da Allah ba a yanke masa hanzari ba? An yanke hanzari. Duk wani mai jayayya akan bautar Allah, bautar Allah ana iya haɗa ta da bautar wani, ana iya haɗa ta da bautar gunki, ana iya haɗa ta da bautar wani salihin bawa. Duka irin waɗannan bayanan da muka ɗauko su daga farko zuwa ƙarshe, in dai Allah ya sa mutum ya fahimta, zai gane duk wata jayayya an yanke ta, ƙarshen ta ya zo. Duk wanda kaga ya ci gaba da jayayya, to dama ɗan jayayya ne. An gane? To shi yasa lallai kada ka ruɗu da duk wani wanda zai dinga kawo maka bayanin cewa wai addini wai ana iya raba kafa, wai yanzu zaman lafiya shine wai a yadda ma a yadda wai sauran addinai addini su ma wai addini ne, wai in ba a yadda wai ba za a zauna lafiya ba. To an daɗe ba a zauna lafiya ba. A dan Allah, yanzu idan aka ce wa musulmi sai ya yadda addinin Yahudanci addini ne, ko aka ce wa musulmi sai ya yadda addinin Kiristanci addini ne, dan Allah shi musulmi an cuce shi ko ba a cuce shi ba? An cuce ka, an cire ka daga musulunci ai. Saboda me? A Alƙur'anin ka Allah ya ce inna dina inda Allahil islam, al-islam addini a gurin Allah, Allah ya ce shine addinin musulunci shi kadai. Allah ya ce wanda ya zaɓi wani addini ba addinin musulunci ba, yake neman kuma a karɓa masa daga wannan addinin, Allah ya ce ba za mu karɓa ba, kuma hasararre ne, kuma yana cikin hasararru a lahira. Sai ka ce a'a, a ai su ma dai dan a zauna lafiya. Ok, za ka zauna lafiya da su, amma baka neman zaman lafiya da mahaliccinka. Haka mutum ya taɓe. Shi yasa daga an zo ana maganar shari'a, ana yin maganar shari'a musulunci, sai ka ga irin a kasa akwai ba 'yan boko zalla, akwai 'yan boko aƙida waɗanda su suka kashe Najeriya. Wallahi 'yan boko aƙida ne suka kashe Najeriya. A lala, 'yan boko aƙida ba su ne suka dinga zanga-zanga sai sojoji sun sauka daga mulki an ba farar hula ba? Ba 'yan boko ne suka yi wannan ba? Da Allah, malaman tsangaya ne suka dinga yin zanga-zanga zamanin sojoji suna mulki, suka ce sai sojoji sun sauka sun ba farar hula? Eh, malaman tsangaya ne? A tambayar ka nake, malam Sani. A'a, malaman tsangaya, ka taba jin labari malaman tsangaya sun yi zanga-zanga akan sojoji sai sun sauka? Ka taba ji? Ba malaman tsangaya ba ne suka yi zanga-zanga. Su waye? Yan boko ne, yan boko aƙida ne. Su kurin suna ganin sojoji su sauka su ba su mulki, wai su za su gyara Najeriya. Sojoji suka sauka daga 99 suka ba su Najeriya. Da Allah, ran da aka sauka daga 99, lokacin da Abdulsalam Abubakar ya sauka ya ba sojoji, ya ba wa farar hula, suka zo suka fara yin mulki. Da Allah, daga lokacin akwai wani gawurtaccen malamin tsangaya da ya taɓa zama shugaban ƙasa? A tambayar ka nake, malam Allah, kana kallo na ko baka sani ba? Gawurtaccen malamin tsangaya da ya taɓa zama shugaban ƙasa akwai? Ba ka sani ba. An ka ce baka sani ba, ai kai ma kai munafunci. Gawurtaccen malamin tsangayar da aka taɓa zaɓa tun daga zamanin Obasanjo zuwa yau, da aka taɓa zaɓa matsayin shugaban ƙasa akwai? Ha, to ashe kenan idan ta ɓangaren gwamnatin tarayya an ci amanar 'yan Najeriya, an kashe su, ashe kenan 'yan bokon da suka riƙe wannan ɓangaren, ashe su suka yi ɓarnar. Malaman tsangaya ne suka yi? Ba malaman tsangaya ne, ma'ana ba malaman addini ba ne suka yi. To a cikin malaman addini na musulunci akwai wani gawurtaccen malami da ya taɓa zama gwamna a Najeriya? A wannan kai, eh, a Najeriya ma duka, kar ma an ce arewan takaita, gawurtaccen malamin addinin musulunci da ya taɓa zama gwamna akwai? Akwai gawurtaccen malamin addinin musulunci gawurtacce wanda ya taɓa zama sanata ko ɗan majalisar tarayya? Ko kai ka san shi? Da Allah, isu isu suke mulkin nan ko ba isu isu ba? Isu isu yan boko su suke kayan su. Amma wai a yau in sun tashi sai su ce wai malamai ne suka lalata Najeriya, saboda ka san kun san sun ɓata Najeriya, sun yanzu suna neman hanyar da za su zalunci wani su makala mai. Wallahi suna neman hanya ne. Malaman addini laifin su kurin a cikin su lalle mun sani akwai masu laifin da za a yi laifi su ce ba a yi ba, ba za a rasa ba, ko ba haka ba? A to amma su waye asalin masu laifin? Yan boko ne. Yanzu kana malamin addini a yau, wallahi akwai kalan maganar da za ka faɗa ba za ka kwana gidanka ba yau sai an kama ka. Waɗanda za su kama kan malaman addini ne wanka yan tsangaya ko kuma yan boko ne? Su ne. Me yasa in su mutanen kirki ne, in suna jin cewa malamai suna cewa malaman addinin musulunci suna maganar shari'a, idan su yan boko mutanen kirki ne a misali, me yasa ba su yi wa mutane abin da ya dace ba ta yadda mutane ma ba za su dinga sauraron malaman ba? Haka ne? Da Allah, inda sun yi abin da ya dace za a dinga sauraron malaman? Ai da malaman ma sun ce su mutanen banza ne, za a ce malaman a'a, ba ku da gaskiya. Domin mutanen nan daga lokacin da sojoji suka ba su mulki har zuwa yanzu, mun samu tituna, mun samu asibiti, sun ba mu tsaro, ba ma cikin talauci. Yaya yanzu za ku zo ku ce mutanen nan ba su da kirki? Kaga ba za a yadda ba. Amma sun jahiltar da mutane, sun sace kuɗin al'umma, sun hana mutane tsaro. Haka ne ko ba haka ba? Sannan dan Allah, a Najeriya kun taba ganin an zo an faka jirgi a airport aka haska wa 'yan Najeriya cewa yanzu za a kwashi malaman addini za a kai su Ƙasar waje karatu. Kun taɓa ganin an yi haka? Su ake kwasa ana kaiwa karatu? 'Yan boko ake kaiwa ana kwasa karatu. Wai yanzu sun ce wai yanzu ba ruwansu da ilimin, wai yanzu ilimin addini, malaman addini suna damun su, suna son addini ciyar da ƙasa ba yake yi, ciyar da ƙasa ba yake. Yanzu abin da suke so, wai su a bar su da ƙasar. Shekaru nawa aka bakku da ƙasar? Saboda maha'inta ne ku, azzalumai ne ku. A cikin ku mafiya yawan ku 'yan iska ne ku, kun bar ƙasar kun ɗora ta a jog. Duk ƙasashen waje da ake kai su, dan Allah, da professors na boko da professors na karatun addini, su waye suka fi yawa? Profesoshin boko gaba ɗaya yawancinsu duk gwamnatin Najeriya ta kai su suka yi karatu, yawancinsu duk da kuɗin gwamnati aka suka yi karatu. Amma me yasa waɗannan professors ɗin har yanzu fa, professors na boko har yanzu babu wanda ya kera ko allura, ballantana reza, ballantana almakashi, ballantana tabarma, ballantana su kera bindiga ko su kera jirgin sama? Kuma su ne ba ake ɗiban kuɗin Najeriya a fitar da su waje. Su ɗin akwai waɗansu malaman addini da gwamnatin Najeriya ce take ɗaukar nauyinsu? Wallahi babu. Ko mu da ake ganin mu da ba mu karatun nan ba, karatun mu sai a hankali. Duka ƙasashen da muka je, wallahi duk da kuɗin mu muka dinga tafiya. Karatun addini nan da kuɗin mu muke yi, ko ba haka ba ne ba? Yanzu waɗannan maganganun da nake yi, idan kai tsaye gwamnati ce ta ɗau nauyi na, gwamnati nake karewa, dan Allah ko data ba zan siya ba. Inda da yawun gwamnati nake, ita ta sani, zan sai data? Ba zan siya wasu za su sai mun. Littattafai ba zan siya ba, gwamnati za ta bani. To su 'yan boko a lokacin da littafin karatu ba su ake, duk abin da za su faɗa, in za su faɗa akan abin da ya shafi harkar gwamnati, harkar Najeriya, sai an biya su. In za su je ƙasar waje seminar, kuɗi ake cirewa a basu. Amma saboda maha'inta ne su, har yanzu babu wanda ya iya kera ko reza. Wanda su ya kamata da ake fitar da su waje su je su koyo kere-kere. Da Allah, inda sun koyo kere-kere, da yanzu ana irin wannan maganar? Duk ƙasashen da 'yan bokon can suke koyan kere-kere da sauransu, da Amerika da Ingila din da China da sauransu, da Allah waɗannan ƙasashen akwai malaman addini a cikinsu ko babu? Duka akwai malaman addini a wayannan ƙasashen. Amma saboda me? Saboda malaman addini an bar su a maganar addini, su kuma 'yan bokon sun tafi sun koyo kere-kere. Amma su 'yan bokon Najeriya da daman su, saboda maha'inta ne, an kai su karatu da kuɗin Najeriya, ba su koyo kera komai ba. Wanda ya fi kwarewa a cikinsu shine wanda ya fi kowa iya turanci. Ka ji banza a banza. Lala ba banza a banza ba ne ba. Da wanda ya iya turanci ya kware a turanci, da wanda ya kware a Hausa yake lallauya ta yadda nake lauya ta ɗin nan, da Allah me bambancin mu? Bambancin mu kurun wancan da iska ne ma, wallahi da iska ne. Domin ba shi ba da iska ba, ya je ya koyo yaren da ma anzalallahu biha min sultan. Shi yaren ba na Najeriya ba, yaren waɗansu mutane ne waɗanda da su ake haɗa baki a cutar Najeriya. To me zaka burge mutane da shi?